To dai bayan ibtila'in da Tijjani Gandu ya haɗu da shi akan hanyarsa ta zuwa Abuja daga jihar Kano, shahararren mawaƙin nan dai Tijjani Gandu na jam'iyyar NNPP, wanda ya kasance yana yi wa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso waƙa a duk jam'iyyar da yake. Ko da Dauda Kahutu Rarara ya je ya ga irin halin da yake ciki, ya yi matuƙar tausaya mai a cikin irin halin da yake ciki, saboda yana nan a asibiti rai a hannun Allah. Ko da ganin wannan, Dauda Kahutu Rarara bai yi wata wata ba a gurin, ya sa aka zo aka ɗauke shi daga asibitin da aka fara kai shi, aka mayar da shi babban asibiti na ƙwararru. To amma dai mai saurare, barkanka da zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Rayuwa Top TV. Sannan mu da jimirin sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Rayuwa Top TV. Bayan wannan ibtila'in da ya faɗa Tijjani Gandu, mutane da yawa sun tausaya wa Tijjani Gandu a irin halin da ya shiga. Ko da Abba Gida Gida, Abba Gida Gida, gwamnan Kano mai jiran gado za mu ce, wanda ya samu damar lashe zaɓen 2023 da aka gabatar a jihar Kano. Duk da dai mutane da yawa sun san da Tijjani Gandu da Dauda Kahutu Rarara ba a matuƙar jituwa. To amma dai mai saurare, idan wannan ne zuwanka tashan nan na farko, muna roƙonka da ka daure ka danna mana subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin taka ne kawai zaka dinga samun labaranmu akai-akai da zarar mun ɗora a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Gaskiya wannan abu da Dauda Kahutu Rarara ya cancantu a jinjina mai, saboda ba lallai ne a ce yadda suke tsamin nan da Dauda Kahutu Rarara ba, har lokacin da ake ciwa Dauda Kahutu Rarara mutunci, ba lallai ne a ce zai iya zuwa har ma ya dube shi ba. To amma dai ko da ya ga irin halin da yake ciki ya tausaya mai, yasa aka ɗauke shi daga asibitin da aka fara kai shi aka mayar da shi asibitin ƙwararru, da kuma wasu manyan kuɗaɗe da ya bayar don neman ko kuma a bashi na magani. Duk da dai an san dai Tijjani Gandu dai yana da hanyar dai da zai samu wannan kuɗin ko kuma ba zai samu ba. To amma dai mutane da yawa kuma suna cewa wannan ƙarya ne kawai, duk shaci faɗi ce ta mutane. To amma dai har yanzu dai ba mu samu jin ta bakin Dauda Kahutu Rarara ba, balle mu sako muku muryarsa a nan gaba. To amma dai ka kasance dai da wannan tasha mai albarka domin kawo ma ci gaban wannan rahoto. Mun gode mai saurare.